Ganin gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad kuma in ma Ahmad ta kaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa kin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Takwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kaɗai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai haƙƙinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Kiba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, Shiryawa Alin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai min tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai halin wauta shi ne ke keta, baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun
Nazifi, me ya kaka nan ɗakin?
Kamar wace irin magana, yarinya ta hana ni sukuni, ta hana ni bacci, sai kuka take min, ina son in rintsa in huta ta hana ni.
Haba Nazifi, kai da kake da ɗakin ka me zai kawo ka nan ɗakin? Nazifi, ka ji tsoron Allah. Wallahi wallahi idan ka bari wani abu ya faru da yata, wallahi ba zan yadda ba, ba zan ƙyale ka ba, sai na kai ka ƙara har kotu, sai mun ji an kwatan ma yarinyar nan yanci ta, kuma in faɗi abin da kake faɗa akan ta wallahi.
Ni kike magana irin wannan? Ni kike gaya magana ta ɓacin rai da rashin kunya irin wannan? Hanni zaki ce zaki tsaya da ni a kotu akan wannan yarinyar?
Kwarai kuwa, na yi alkawarin muddin yata ta samu matsala, wallahi kai ne, kuma ba zan barka ba.
Lalle kin kai kin kawo. Yanzu har akwai wata yarinya da za ta shiga tsakanin soyayyarmu har ki manta da ni ki zaɓe ta fiye da ni?
Yar taka ce wata? To wallahi ka sani muddin ka zalunce mu, wallahi Allah ba zai barka ba, kuma hakkinmu yana kanka. Wallahi Nazifi, ka ji tsoron Allah.
Tun da kike a gidan nan kin taɓa neman wani abu guri na kin rasa?
Ban taɓa ba, sai jiya komai ya canza. Wallahi kamar ban taɓa ganin ka a matsayin mai ƙaunata ba Nazifi.
Har yanzu ƙaunarki tana cikin zuciyata. Matsala kawai guda ɗaya, wannan 'yar taki ce, ita ce matsalar mu. Kin ƙi cooperating mu kawar da yarinyar nan mu zo mu ci rayuwar mu da tsinke. Kin ƙi cooperating. This is the only problem.
Ƙwarai kuwa, gwara ka sallame mu ni da 'yata. Miji zan iya samun wanda ya fi ka, amma ka sani 'ya ba lallai in samu ba Nazifi.
Ni ne fa Nazifinki wanda kika fi so duk duniya.
Ni yanzu na fi son 'yata fiye da kai wallahi.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke keta, baiwar Allah wa zai gane ta.
Ya haka ne?
Lafiya wallahi.
Wai kai ina ka shiga jiya ne? Ina ta kiran wayarka is not reachable.
Kaga mu je ka raka ni.
Eh, amma tsaya. Naga motar ka somehow, me ke faruwa?
Kai dai mu je kawai.
To kai mutumi na, ɗazu mama ta kira ni. Ban sani ba amma ko lafiya?
Yaushe ta kira ka?
Ɗazu da safen nan.
Kan maganar haihuwar nan ne.
Haba Nazifi. Wai kai dan Allah dan annabi me yasa ba za ka yi haƙuri ba ka ɗauki ƙaddarar da Allah ya ɗora maka? Eh? Kamar wanda ya fito daga cikin kafiran farko?
Ni wai yanzu menene laifina? Kowane ɗan adam da ka gan shi akwai abin da yake so, akwai abin da baya so. Ni ƴa mace ce bana so. Ku ƙyale ni mana. A'a.
Wallahi Nazifi kana bani dariya. Amma dai gaskiya kai ba mutum ba ne. Mahaifiyarka ba mace bace? Eh? Ba haifarta aka yi ba? Eh? Haifarta aka yi, ita ma haifarka ta yi. Sannan kai ma dole ka haifa saboda wadda ka haifa ita ma ta haifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ku al'ummata ku yi aure don ku haifa domin ne alfahari da yawan ku ranar gobe kiyama. Eh, kai baka so ka shiga cikin wannan al'amarin? Haba da Allah. In zaka canja mayan ɗinka gaskiya kamata ka canja. Mata iyayenmu ne, dole mu girmama su, mu martaba su. Watsi da lamarin mata tamkar butulci ne a gare su.
To me kake nufi? Ni bana ƙaunar iyayena? Ita kanta Hajiya ta san cewa ine mata biyayya.
To idan haka kana bin umarninta dan me yasa yanzu ka bijire mata? Ka ki amsa umarninta? Eh?
Kawai yarinya ce bana so.
To kaga look, abin da nake so da kai ni ka bani ita ni ina so. Tunda kai baka so. Ni da auren wajen shekara 4, eh, ina ta roƙon Ubangiji Allah ya bani bai bani ba, sai kai dai ba za ka wulaƙanta. Wallahi ni ina so ka bani.
Kada ka haɗa ni da Allah ka bar ni. Ni yarinya ce kawai bana so.
Shikenan. Zan je in ji kiran mama. In ji kiran take mun.
Ai na faɗa maka dalilin kiran. Na san za ta ce ka yi min magana. Kuma wallahi tallahi ni ba zan taɓa canjawa ba.
Nazifi, wai ka san mahaifiya kuwa? Ka san darajar mahaifiya? Ya kamata fa ka yi ringa yin abin da mahaifiyarka za ta farin ciki da kai ba. Eh, mahaifa ya kamata mu ringa faranta musu rai. Uwa uwa ce.
Ado za ka iya tsawa?
Na tsaya kuma? Me ya faru?
Na ce ka tsaya Ado.
Me ya faru a?
Ka tsaya da Allah.
Na tsaya.
Abin mamaki baya karewa wato Hajiya, tun da nake a rayuwata a wannan shekarun nawa kin san Allah ban taɓa ganin abun mamaki ba irin wannan. In gaya miki.
Hajiya Batula, ba ke ba, ni kaina na kasa magana. A ce ka haifi ya a cikinka, ka ce ba ka santa. Hajiya Batula, ki bani shawara, wani hanya zan bi ne?
To, kin san Allah da na kwanta da daddare na dinga ƙulla wannan, na kwance wannan, na ɗauko wancan, na rantse na kasa gano mafita ni ma, na rantse da Allah.
Ni kaina Hajiya Batula, na kasa gano wannan al'amari. Hajiya Batula, ki bani shawara, wani hanya kika ga ya kamata in bi? Saboda Bilkisu tana cikin wani ruɗani.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da Allah da Allah Hajiya Binta ki yafe mu. Wallahi ban san Nazifi zai canja haka ba. Na sa aka haɗa su aure da Bilkisu. Dan Allah ki yafe mu. Yarinya mai hankali, mai nutsuwa. Dan Allah Hajiya Binta ki yafe mu.
Magana mai yinta,
Haba Hajiya Dela, ki haƙuri ki daina kuka, ka haifi ɗa baka haifi halinsa ba. Wannan ai kaddara ce, wani ne bai san kaddara ba, kowa da irin fa kaddararsa Hajiya, dan Allah ki daina kuka, haba bana jin daɗi. Hajiya Dela, yanzu tunda mun haɗu mu ukun nan, za mu tattauna mu fitar da mafita. Insha Allah yanzu na ki haƙuri dan Allah.
Hajiya Dela, tun dama ni ba na zargin ki akan wannan al'amarin. Kawai mu yi haƙuri mu nemi mafita.
Hajiya Dela, ya kamata duk mu nutsa guri ɗaya. Mu nemo wa yaran nan mafita domin 'ya'yanmu ne, mu ya kamata mu neman musu mafita mai kyau. In muka nemo musu mafita, mun wa kanmu da kanmu kenan ko?
Haka ne gaskiya Hajiya Batula, mu natsu mu yanke ma kanmu hukunci mafi kyau.
Wato kuna ji na ko? Abu biyu za mu yi. Mu sa Nazifi a gaba lalle lalle ya janye bukatarsa. Kawai tunda mu muka haife shi ba shi haife mu ba, ko ba haka ba ne? Gaskiya janye bukatarsa.
To idan ya ƙi fa?
Babu wannan labarin. Dole ne sai mun san yadda muka yi. Muka kalele shi, muka yi masa wa'azi, muka ja hankalinsa, dole ne ya sauka wallahi. Haba, ba fa shi haife mu ba fa. Na biyu kuma ya zama dole ya bar su a gida, kuma ya ba su kulawa, kuma ya ba su abincin da za su ci, domin duk nauyinsu yana ƙarƙashin shi.
Wannan tunanin ya yi daidai. Kamata ya yi ma mu tashi gaba ɗaya mu tafi mu je mu same su.
To, shikenan bari in je in ɗauko mayafi sai mu tafi.
Lallai ummi ce.
Ka haifi ɗa baka haifi halinsa ba.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta. Baiwar Allah, wa zai gane ta, haka insan ko.
Bilkisu? Hello.
Maryam.
Me ke damun ki?
Ba kuma shi kika shigo.
Kin jima da shigowa ba. Lafiya ta kalau. Na ga kin fita hayyacinki na complete, me faru?
Ba komai. Biki san na haihu ba.
Ki haihu? Oh. Tun yaushe? Ai, ban sani ba. To me muka samu? Oh my God.
Ya mace.
Wow. Congratulations gawa. To yanzu ina baby namu take?
Tana ciki.
Ah, ina son ganta. Ƙawata, don Allah me ya faru?
Ba komai. Me kika gani?
No, yadda kike ne kamar da wata matsala.
Babu komai Maryam. Kin san duk wata mai aure tana haƙuri ne kawai, abin da ba a cewa komai.
Tun da kin faɗa haka, that means akwai problem. So don Allah ki gaya min mene problem ɗin.
Haihuwa ne. Ya ce baya son ya mace.
Wait, what? Baya son ya mace kamar ya?
Shi kawai wa baya son ya mace.
To ai gashi. Wannan ne abin da ina ta faɗa miki all this while, see. Idan mutum yana da gaskiya ko, to ba zai taɓa aikata wani mummunar aiki ba, you know. Ya za a iya ce baya son ya mace, to wa zai rene yarsa? Okay, to me yake so? Wai namiji yake so ko me?
Wallahi ne abin ma ya bani mamaki Maryam. Yanda muke soyayya da Nazifi, yake nuna yana so na, yake ɗauki na, yake marari na. Hatta cikin da na haifa, in kin ga yanda yake ta yi, wallahi ba za ki ce ba. Amma gaba ɗaya ya canza tun da na haifi ya mace. Shikenan Nazifi ya canza, ya koma yanda yake da.
Okay, to me yake so? Wai namiji yake so ko me?
Shi kawai baya son ya mace.
Biri zai yi kama da mutum. Dama ni na san na ga alamar yaudara a idansa tun the first day da na haɗu da shi, kawai ba na son in gaya miki ne. Ban ma gane abin ba, ya zai ya auri yarinya ya mata ciki ta haihu kuma sai ya ce ba zai reni yar ba?
Shi ɗin banza a wofi? Wait, iyayenki ma me suka ce?
Suna ta bani haƙuri. Kullum sai da su ce in yi haƙuri, in ci gaba da haƙuri. Ni na rasa gane wannan abu. Abin ya ishe ni. Zan ci gaba da zama ne a cikin wannan yanayi. Haka rayuwata za ta kasance a wannan yanayi.
That's it. To wallahi bai isa ba. Ya za a yi ya haifi yarinya kuma ya ce wai baya son ta? For what? To sai ya ci uban shi wallahi Allah. Why?
Ke? Me kawo ki gidan nan? Mara mutunci. Wato kin zo ki koya mata rashin mutunci a cikin gidan nan da rashin kunya ko?
To a rashin mutunci gani ne kai ka fara. Ya za a yi ka haifi yarinya wai ka ce ba ka son ta? Ba za ka reni yarinya ba, to wa zai maka?
What? Ke ɗin banza munafuka, za ki zo gida na ki zo ki haɗa mun munafunci.
What? Yes.
Dan Allah ki zo mu shiga daga ciki ki kulle kanki, ki rufa min asiri.
Ai dama haka ya saba miki? Daɗin na baki shawara kika ki ɗauka?
Ba za ki gane ba ne, dan Allah dan
Ai zan gane, tsaya, dama haka ya saba miki, na miki shawara kika ki ɗauka. Ni na gaya miki ga kina kallon wahala yanzu da idanki. Mazan yanzu ba su da alƙawari, you don't want to understand. Ban ne zo ya same ni a nan.
Ki yi haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri ki rufa min asiri, dan Allah ki zo mu.
Gafara, tana ina? Tana ina?
Kai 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 kai, a wani garin gaba gaba kake a? Ya zaka dake mace wacce magana dukan mace, macijiya ce koko kunama ka samu? Yau mun ga ikon Allah.
Hajiya, munafuka ce wannan. Wannan munafuka ce, zuwa ce ta zuga Bilkis ta bar gidan. Munafuka ce wallahi. Munafuka ce.
Ai haka ya kamata. Mu ma zuwa muka yi mu tafi da ita. Tunda kai baka san wanda ya halicce ka ba.
Mama, wallahi wallahi ba inda Bilkisu za ta ci. To ni ba ta yi min laifin komai ba, babu inda za ta ci.
Kana nufin ba abin da ta yi maka?
Ba abin da ta yi min mama. Ko Bilkisu ba abin da ta yi min wallahi, ba abin da ta yi min. Ko kin mun wani abu?
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai
Ki magana mana, ko kin mun wani abu? Wallahi mama muna son juna, ki faɗa musu mana Bilkisu. Faɗa musu mana, muna son junanmu, ba mu da wata matsala wallahi mama.
A hakan ne kuke ƙaunar juna? Duba idanunta.
ta haka kowanmu duka.
Jibiyan da ka sa ta rame. Mace ta haihu ai buƙatar nutsuwa take yi. Amma kai ba abin da kake mata in gwada sa ta cikin muguwar damuwa.
Kowa ya san mai tarbiyya ce.
Wannan wace ce?
Mama ƙawata ce. Tare muka yi makaranta da ita.
To ya aka yi ta san matsalanki da mijinki?
Ta zo ta gani cikin damuwa ne. Shi ne take tambaya.
Bilkisu, biki kyauta ba, ba ɗan ƙarami ba. Bilkisu, kin yi kuskure ba ɗan ƙarami ba. Duk matan da take faɗin matsalanta da mijinta ba ta shiga aljanna.
Ya mace wannan kyauta.
Saboda haka, bai kamata ki dinga faɗan matsalarki ba. Ki dinga barin matsalanki a cikin zuciyarki. Sirrinki, sirrinki ne, sirrin mijinki, sirrinki ne. Kin yi kuskure ba ɗan kaɗan ba.
San lallai ummi.
Baiwar Allah, yaya sunanki?
Sunana Maryam, Hajiya.
Maryam, kin yi kuskure. Bai kamata kina shiga al'amarin mata da miji ba. Idan za ki yi gyara, ki yi gyara a hankali. Maryam, mun gode. A wani anguwa kike?
Ina Sabon Titi.
Ina so ki baiwa mijin ƙawarki haƙuri.
Wace ya mace mun san lallai.
Wannan ba zai kawo ƙarewan zumuncinku ba. Sannan sai ki tafi gidanku. Mun gode.
Ka yi haƙuri. Sorry.
Ya mace wannan kyauta.
Ana baka haƙuri ba za ka haƙura ba sai ka ce ɗan gidan arna?
Shikenan, na haƙura.
Mai tarbiyya ce.
To Hajiya, zan tafi, a yi haƙuri.
Shikenan, mun gode.
Bilkisu, sai mun yi magana.
Mace mun san lallai ummi ce.
Kalli yadda ta yi biyayya ga iyayen ƙawar tata, amma kai san ba za ka iya ba.
Wannan kyautar Allah ce.
Hajiya, mu bar maganan nan haka. Nazifi, yanzu wannan hukunci ka yanke tsakanin matarka da ƴarka kuma a gidan nan?
Mace yaya ce kuma kanwa ce.
Tambayan ka nake, kayi shiru.
Ya mace mun san lallai ummi.
Ana ma magana ba za ka ansa ba?
Ni ban yanke kowane hukunci ba.
Nazifi, ina son zama ka tambayoyi, ina fata za ka an samu tambayoyina domin ba na son ƙarya, ba na son yaudara, ballantana kuma jirgi, domin so nake in maka hukunci daidai na adalci tsakanin matarka da ƴarka da kai kuma kanka. Ka shirya?
Ya mace wannan
Ba dole ma ya ansa miki ba.
Nazifi, Bilkisu matarka ce. Ka yi shirin zama da ita a nan gidan?
Ya ce. Ya mace yaya ce kuma kan.
Eh.
Wannan yarinyar jinjiniyar yarka ce, jininka ce, me yasa ba ka son ta, Nazifi? Ko kuwa kana zargin matarka da wa aikata wani abu a waje?
A'a, ni ba na zargin ta. Kawai ni ita yarinya ce ba na so.
Me yasa ba ka son ta?
Ni kawai ban shirya renon ya mace ba ne a gidan nan kawai. Shine maganar gaskiya. Na sha faɗi. Da gaskiya fi sabilillahi renon ya mace wahala ne. Wahala ne wallahi. Wahala ne.
Kuma a haka aka rene ka, aka reni mahaifiyarka, kuma wanda suka rene ni ba su taɓa cewa na ba su wahala ba. Ita ma matar taka da kake so ga mahaifiyarta, ba ta taɓa ƙorafin cewa ta ba ta wahala ba. Ka dai faɗi abin da yake cikin zuciyarka, wannan ba za ta zama hujja ba.
Ni ita ce hujjata kawai. Ba na so a ban min ita a nan gidan kawai shine.
Nazifi, barka ji in gaya maka. Kaga wannan gidan mallakar yarinyar nan ne, sai dai idan kai zaka tafi ka bar gidan nan ka tafi, tunda kai ka nuna ba ka santa a nan gidan za ta zauna, domin mai gidan ta riga ta mallaka mata gidan nan, za ma ka ga takaddun. Ehe.
To hajiya, tunda kun riga kun ce haka, na ji zan bar gidan, amma zan tafi tare da matata, sai dai in ita jaririyar ita a barta ita kaɗai ta zauna a gidan.
Nana ya iye Hajiya, wannan ko bai gamo da aljini yana yaro ba?
Kai, ka dube mu a nan, akwai abokiyar wasanka? Ko so kake ka raina mutane? Ko don kaga ana bin ka a hankali shine kake nema ka raina mutane? Ye? To bari ka ji, dole ne yarinyar nan ta zauna a gidan nan. Idan kai ba za ka zauna ba, da ita da mahaifiyarta suna nan a gidan nan. Idan kaga za ka iya kulawa da su, ruwanka. Idan kaga ba za ka iya ba, mu za mu iya kulawa da su har ƙarshen rayuwarmu. Kai da hakkin yake kanka, kai za ka faɗa wa Allah yanda ka kasa riƙe hakkin da yake kanka.
Wallahi babu ruwana da ita. Babu ruwana da ita. Haka kawai mutum yana ta magana sai a ɗauke shi wawa. Babu ruwana da ita. Na faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Babu ruwana da ita.
Hajiya, anya yaron nan baya shaye-shaye kuwa?
Wallahi mama baya shan komai. Kawai wulakanci ne irin nasa.
Bai kwa isa ya wulaƙanta mu ba, sai dai ya wulaƙanta kansa.
Hajiya, yanzu dai a bar maganan nan tunda abu ya riga ya faru. Tunda har Allah ya sa bai ce ba isa bace ba, ya shaida isa ce, santa ne kaɗai baya yi. Yanzu abin da za a shine menene magana suna ta ce kawai a gabanmu.
Ai mahaifinta shi yake da ikon raɗa mata suna ba mu ba. Tunda mahaifinta yana raye, ai shi ya kamata ya raɗa mata suna.
Wannan gaskiya ne Hajiya.
Ya mace wannan kyautar Allah ce.
Magana ake maka, wanda suna karɗa wa ‘yarka?
Maganar gaskiya Hajiya, ni ba zan raɗa wannan yarinyar suna ba, domin ba 'yata ba ce.
Ka mai da ni mutuniyar banza ne? Ina maka magana kana gaya min abin da ka ga dama? Ye?
Haba Hajiya, ki dube ni mana, na riga na gaya miki ba na son yarinyar nan, ba na son yarinyar nan. Ko ke ai ba za ki so ki zauna da abin da ba kya so ba. Magana ta gaskiya fa, magana ta Allah, magana ta Allah ku gaya mata. Haba, haba, na ce ba na so, ba na so.
Hajiya, abin nan ba na duka ba ne ba, Mu bi shi sannu a hankali, wayar mishi da kai, in Allah ya yarda zai gane kuma zai bi. Kin san akwai ƙuruciya ai. Ki haƙuri mu zauna. Nazifi, na san kayan makaranta. Ka tuna lokacin jahiliya yanda ake kashe 'ya'ya mata a binne su. Amma zuwa musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a daina kashe su. Musulunci da ɗaukako darajar su. Saboda haka Nazifi, ta ya za a yi kaƙi abin da Ubangiji Allah ya baka? Haba Nazifi, kai waye za ka ƙi kyautar Ubangiji? Baka san yadda mai ta zama maka nan rayuwa ba. Shi kansa kisan kan nan haramun ne, zubar da jinin musulmi a ƙasa.
Cewa ya zai kashe ta?
A'a Hajiya, bai ce zai kashe ta ba. Ina gaya mishi ne yadda zai gane renon yarinyar nan zai iya zama sanadiyar shiga aljannarsa. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya haifi 'ya'ya mata uku ba ma ɗaya ba, kuma ya rene su ya musu aure, zai shiga aljanna. Sabai suka tambaye shi suka ce mai 'ya'ya biyu fa, ya ce zai shiga, mai ɗaya fa, ya ce shi ma zai shiga aljanna. Ya kamata wannan Nazifi kai karatun ta nutsu don Allah.
Yo wannan aljannan ce ta dame shi? Inda ya damu da aljanna zai ce bai son yarsa?
Nazifi, abin da nake so da kai yanzu shine ka yi tunani mai kyau, ka faɗi sunan da za a gaya mata mai kyau domin ka samu sakamako mai kyau, Nazifi na.
Ana maka magana, wane suna za ka sa wa yarka?
To shikenan. A sa mata sunan mahaifiyata.
Yayi, yayi, Allah ya ma albarka.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta baiwar Allah.
Bilkisu, kar ki ɗauki wannan abin da ya faru a matsayin wulaƙanci ko cin mutunci.
Banta.
Ki ɗauke shi a matsayin ƙaddaran da Allah ya rubuta a littafinki. Kin ga babu wanda ya isa ya goge shi.
Kowa ya san
Sai mu gode wa Allah da ya tsayar da abin iya haka.
ya mace ya
Imana, idan da ya ce ‘yar ba tasa ba ce, yaya zaki?
Hajiya da ya zan yi? Da sai dai ki ji babu ni a raye. Sai dai labari.
Bilkisu, da kin tafka babban kuskuren da zaki dawwama a cikin wutan jahannama. Wannan kalma kar ta sake ratso labbanki, ballantana ta fito zuciyanki har ki sanar ma wani ma wani halitta. Wannan laifi ne babba.
Hajiya, tashin hankalin ne ba zan iya ɗaukar shi ba.
Ta yaya kika ɗauki wancan? Ko ma wanne ne haka za ki ɗauka. Shi isa na ce ki yi wa Allah godiya, Bilkisu.
Allah na gode maka. Ka sake tsare ni daga sharrin duniya.
Amin. Kar ki sake ki masa wani magana. Duk abin da kike buƙata ki kirawo ni ko ki kira Batula. A shirye muke mu yi miki duk abin da kike so.
Hajiya na gode. Allah ya saka muku da alkhairi. Ta fada da ku da ban san yadda zan yi ba.
Ki daina faɗan haka. Ai kina da Ubangiji. Shi kuma baya zama baya nan. Amma zai iya magance miki dukkan matsalanki a cikin gaggawa.
Allah na tuba. Insha Allah mama, ba zan sake janyo maka na wata masifa ba.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Hajiya kin zo kenan.
Eh, yawa.
Sannu. Bismillah Allah. Ana ta tsaye lafiya kalau.
To ya kuka da shi?
Eh, mun riga mun gama da shi. Amma kuma akwai sharɗin da aka kafa cewar ita idan tana da matsala abin da ya danganci wannan yarinyar, to ta kira ki ta faɗa miki ko kuma ta kira Hajiya ta faɗa mata, domin ku ne za ku ɗauki nauyin ɓangaren wannan yarinya. Shi kuma mijin nata zai ci gaba ɗaukar nauyi kamar yadda ya saba duk abin da so zai mata. Saboda haka Bilkisu, ina baki haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Idan ka ji ana baka haƙuri to an cuce ka. Daman ɗan adam ana jarraba su da abubuwa da yawa, wani ta uwa, wani uba, wani ɗa, wani dukiya. Ki yi haƙuri, wani kuma miji, wani ta ce kaddara ki, ki yi haƙuri.
Ai sai mu tafi, mu je mu huta. Mu ma mun sha aiki yau, amma tunda an samu nasara sai mu tafi mu huta.
To, wato Hajiya, kin san me ke ban mamaki? Lamarin yaron na abin almara.
Wallahi in baka mutu ba a rayuwa ka sha kallo, ko akan ka ko akan wani. Wannan abu ya daure mun kai ba mu taba ganin irin wannan abu wallahi tunda nake a rayuwa ta a shekarun nan nawa.
Ya Allah, ka haɗa mu da dukkan alkhairin da ke cikin rayuwarmu.
To, Hajiya mu tafi ko? Bilkisu, dan Allah ki daure ki ci abinci, kada rashin abinci ya haifar miki da matsala. Ki daure, ki tura ko babu daɗi, zai miki maganin yunwa.
Ita ta fara wasa da cin abinci? Kya kukumbura, gara ki ciki ƙoshi.
Zan ci abinci mama. Insha Allah. Ki dai ta min addu'a. Addu'a ki kawai nake buƙata yanzu mama.
A komai Bilkisu.
Addu'a kullum yin ta ake yi. To mu tafi ko? Za mu tafi sai na da yamma.
To.
Allah ya kiyaye ki ta haƙuri, ki ta haƙuri, wata ran zaki dara.
Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.
Kai kaɗai ne ɗan da na haifa ya rayu. Amma kai baka damu da lamarina ba. Komai na yi maka a duniyan nan. Amma kai ka gaya mu me ka taɓa yi mun?
To ni Hajiya menene? Dan na faɗi ra'ayina sai ya zama laifi?
Ra'ayi? Wannan wani irin ra'ayi ne? Kana tsammanin hukuma in ta ji wannan bayanin naka ba sai ta hukunta ka ba? Ka samu mata mai ƙaunarka, mai hankali, ta kasa bijire maka saboda tana ƙaunarka kuma tana jin maganar mahaifiyarta.
Hajiya na gani cewa na yi aure lokacin da nake da ra'ayi na yi shi. Haihuwa kuma wadda aka yi min ita ce wadda bani da ra'ayin haihuwar ƴa mace. Reni ƴa mace shine gaskiya ba zan iya ba. To kuma an min adalci ta ya za a ce maganar kuma wai na yi laifi ko wani abu? Maganar nan fa guda ɗaya ce fa gaskiya.
Wannan abin da kake faɗa akan renon ƴan nan taka yana ƙona min rai. Duk huɗubar da nake maka ba ta shiga kunnenka. Kullum sai ka sake bujuro da sabon abu. Ina kake son na sa raina ne wai?
Mama, wai ki faɗa min me kike so na yi ne?
Ina so ka riƙe 'yan nan, ka yi mata duk abin da uba yake ma 'yarsa. In ta girma, ka tabbata ka kai ta ɗakin mijinta.
Ni in raini mace a gidan nan haka kawai ta sani hawan jini? Gaskiya ina son in rayu cikin salama da farin ciki. Ba zan iya ba wallahi rainon ƴa mace.
Renon wannan yarinya baƙin ciki zai saka ka?
Ina tunanin yadda zan rayu a gidana ba tare da ina ganin wannan jaririyar ba. Dan na gama samun mafita shikenan zan rayu da ita, amma gaskiya fi sabilillah ba ni ne mai rainanta ba ko ɗaukan ɗawainiyarta ko kula da ita gaskiya.
Kai Nazifi, kana da hankali kuwa? A matsayinka na musulmi kana jin tsoron Allah kuwa? Ka fa dinga tuna nasiha ta fa.
Mama, ki bar maganan nan kawai.
To yanzu ka gaya mini, so nake in ji me kake gudu, kake tsoron haihuwar ƴa mace.
Mama, sirri ne ba zan gaya kowa ba.
Ajiya, ina so ki tambaye shi ya gaya mana menene dalilin na ƙin ƴa mace.
Kai suke sauraro, ka faɗa mata dalilinka na ƙin ƴa mace.
Magana mai yinta mai kunya.
Tambaya ka ake yi, ko ba ka da abin faɗa ne?
Ni ba ni da wani dalili. Da za ku yarda da ni da mun tsaya a kan yarjejeniyar da muka cimma. Mun ajiye wannan magana a gefe.
Shikenan Dela, mu tafi. Nazifi, ina roƙonka da ka ji tsoron Allah. Ka sani yana kallon ka a duk inda kake, kuma a duk abin da ka aikata zai tambaye ka.
Insha Allah zan aikata. A yi haƙuri a kan laifin da na aikata.
Shikenan, Allah ya yafe mana. Allah ya raya Asma'u. Hajiya, mu tafi. Don wannan magana ba za ta ƙare ba.
To, mu tafi.
Dan Allah abin da kake magana cewa gaskiya ne?
To wai a tunaninka zan faɗa maka ƙarya ne ko zan faɗa maka abin da bai ba?
Ai ina mai tabbatar maka da cewa yau ne na gane haramcin halin Nazifi. Ka sha gaya min na kasa fahimta, amma ashe dan bai mun ba ne. Amma yau da na gane, kuma ina mai tabbatar maka da cewa wallahi ni da shi sai dai kowa ya kama gabansa. Dan babu ni babu shi.
Wallahi Ado, ni har mamaki ma kake bani. Ai ni tuni na fita daga harkarsa tun da na gane mahaliccinsa ma bai san waye mahaliccinsa ba. Ibada wannan gagarar take, sallah wannan sallah da ka sani wanda ta zama mai dole, sallah ma baya yin ta. Da na fahimci haka tuni na zare hannuna, babu ruwa na da shi.
Ai barin gaya maka, ni da ibadarsa da rashin ta ni duk wasu ɗaya wasu ɗaya gona. Ni na san ina bautawa mahalicci na, ana ibada ta yanda ya kamata. Ka fahimce ni? Kuma kabarinsa daban, nawa daban. Kawai abin da ya min ne yake tsananin bata min rai, amma albishirinka, wallahi abin da bai sani ba shine ina da sirrikansa a hannuna yake. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa ba ƙaramin aiki na ba ne duk in tona mai asiri, ko a gaban uwarsa ne, ko a gaban matarsa kai, ko a gaban waye. Kawai matsala guda ɗaya nake gudu kan na lalata magana aurensa.
To a kai ne duk kake damuwa tuntuni, ba kana gaya mun cewa ma ba wai saboda kada aurensa ya mutu. Ni wallahi san babu ruwana. Ina jin wannan magana a gaban kowa ya zan fasa mata taya, kowa ya san abin da yake ciki, saboda ba mutum ba ne mai hali mai kyau, ba mutum ba ne mai kirki, san bai kamata a ɗiga masa kafa ba.
Ka bari zan maganin sa. Zan faffasa mai tayoyi dan ba taya zan fasa mai. A gaban kowa sai na tona mai asiri.
Yayi.
Allah ya raya min ke ummi na.
Bilkisu, ina son mu magana da ke.
Ka zauna mana.
Na yadda za mu zauna da yarinyar nan a cikin gidan nan, amma ke za ki kula da ita. Sai dai ina da sharaɗi. Kada ki sake fito da ita in dai ina falon nan.
Shikenan. Ba za a kawo ta falon ba, ko da ba ka nan.
Idan bana nan ki kulle ƙofa. Idan na dawo zan ƙwanƙwasa. Amma you should make sure duk lokacin da kika to za ki buɗe mu. Baki to da yarinyar nan ba kin ajiye ta, domin bana son ganin ta. Idan kin yarda da wannan abin da na zo da shi to za mu rayu cikin salama. I hope you understand.
In dai hakan kake so, zan yi. Ba za ka sake ganin ta ba, sai dai in tsautsayi.
Tsautsayin ma bana so ya gifta.
Shikenan, zan kiyaye. Duk abin da muka yi maka, ka yi haƙuri ka yafe mana.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta,
Ya tabbata zuwan wannan yarinyar ya zame min masifa.
shi ne ke
Amma babu komai. Na yafe miki, na san soyayya tsakanin 'ya da uwa.
gane ta.
Daga yanzu doka ta za ta fara aiki.
Mu duka mun
Nazifi, idan na roƙi alfarma a gurinka za ka mun?
Ki taɓa neman alfarma a gurina ban miki ba. Haka zalika ni ma ban taɓa neman alfarma ba ki min ba.
Wai don Allah menene ƙinka na jinin ƴa mace?
Ba zan iya faɗa miki ba.
Wace.
Domin Bilkisu ina son ki a cikin zuciyata. Dalilin san da nake miki ne ya hana ni korar ki daga cikin nan gida. In short, ba zan iya rayuwa babu ki ba.
Na gode sosai.
Ni ma ina neman wata alfarma guda ɗaya a gurinki. Da Allah daga yau kada ki ƙara tambaya ta akan zancen menene dalilin da yasa bana ƙaunar renon ƴa mace.
Na yi alƙawari ba zan sake tambayar ka ba.
Shikenan, sai ka wuce kawai.
Allah wa zai gane ta haka insani
Shi da kuka. Zan rene ki a matsayin zan rene ki 'yata.
In haka ne ma ai kowa ma zai iya.
Zan ba ki kulawa.
Zan rene ki a matsayin ƴata. Zan baki kulawar da ya dace ƴata. Ko na zan rasa farin ciki na a rayuwa.
Ya mace yaya ce kuma ƙanwa ce. Ya mace
Aiki jin gaya miki akwai wani abu a ɓoye. Misala idan ya fito sai an ji kunya.
Allah isa kar ya fito ya zama jita-jite.
Haba Hajiya Binta, ya za ki jefa kanki a cikin ruɗani bayan gane? Ki ban mun ragamar Bilkisu a hannuna baki ɗaya, ki ɗauki idonki daga kai. Insha Allah zan kawo mafita kuma ba zan ƙara gaya miki ga abubuwan da suke faruwa kan Bilkisu ba. Da izinin Allah sai kin ga canji, ki yadda da ni Hajiya Binta.
Dela ta san komai. Ya za ta yi min haka? Ya zan mata kankara Yi min kan itace. Wani irin hali ne yaron nan yake da shi da ta ɓoye mun?
Ai bari in ga miki, kin ga Dela ita ce ta san duk wannan ansar. Amma ba za mu tambaye ta ba, kuma kada mu ƙara maganar yarinyar nan a gabanta.
Batula, sai mu bar yarinyar nan a cikin kunci? Ga ta da ɗanyen jiki, idan na rasa ta fa.
Hajiya Binta, ba za ki taɓa rasa ta ba. Ai mutum baya mutuwa sai kwanansa sun ƙare. Duk wuya ba zai mutu ba sai kwanansa sun ƙare. Idan Allah ya yarda za ki ga nasarar da za ki samu ta Bilkisu da izinin Allah.
Hajiya Batula, na rasa wani rana ne zan daina zub da hawaye akan mijin Bilkisu. Kullum ina daɗa addu'a, abin daɗa ƙaruwa yake.
Haƙuri mai tadda rabo, ki haƙuri, komai zai wuce, zai yi ƙarshe. Kowa da ƙaddararsa da Allah ya ɗora mishi.
Hajiya Batula, na yarda da ke tun muna ƙanana. Kin san ba ni da uwa, ba ni da uba. Bilkisu ita ce uwata, ita ce ubana. Dangin mahaifinta sun ƙi jinin wannan auren. Ya zan yi ne idan suka ji wannan? Hajiya Bilkisu, da na sani in batta su haɗa ta da wanda suke so.
Hajiya Binta, wannan ba abin ɗaga hankali ba ne ba. Ki kwantar da hankalinki tunda mun riga mun kafa mai sharuɗa. Insha Allah zan dinga bibiya har in ga mun yi nasara.
Dela, biki kyauta min ba. Da na san haka ɗanki yake, da ban yadda a haɗa shi da ‘yata ba. Da na bar su sun haɗa ta da wanda suka ga dama, tunda ita ma ba san shi take yi ba. Koyan san shi ta yi, amma babu komai. Akwai Allah.
Wa riƙe Allah ko ba zai taɓe ba, Allah ko zai ba mu nasara, ki haƙuri.
Kika saki hannun juna babu ƙwarin jiki. Mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke keta. Baiwar Allah, wa zai gane ta?
Nazifi, kayan nan da ka so na kwashe su duk na zuba a cikin akwati. Don har suna nema su yawa. Amma ina so ka sani, ni fa ba wannan kayan ne ba fa suka dame ni. Yanda za ka riƙe musu ya tsakani ga Allah amana shine damuwata. Kar ka je ka bani kunya.
Mama, ai na riga na gaya miki na daina komai. Kuma da zarar ne aure ai komai ya riga ya wuce. Eh mama, kuma ina son yarinyar nan fa kin sani. A wallahi komai ya wuce idan ne aure, Hajiya.
Zan so a ce ka bar garin nan saboda a samu rufin asiri. Kaga iyayen yarinyar nan ban gaya musu komai a kanka ba. Kuma na tabbatar babu mai yin bincike a kanka tunda kai ɗana ne. Tunda ni ce na neman maka auren nan.
Mama, to ni ina zan koma? Ni da aka haife ni a garin nan ba garin da na sani, saboda wata manufa kawai sai in canja gari.
Barin ka garin nan Nazifi shine zai rufa mana asiri. Amma idan iyayen yaran nan suka ganka suka kama ka, to shi kenan na ji kunya.
Mama, babu abin da zai faru wallahi, na san yadda zan zauna da kowa, na iya guduna a kasuwa ba tare da na zuba wa da kowa kayansa ba. Zan yi iya ƙoƙari, ki dai ki ci gaba da taya ni da addu'a. Yau fa mama tsawon kwana 3 ba abin da na sha. Wallahi addu'a ki ita ce.
Nazifi, da gaske ka daina shaye-shaye?
Yawwa, haka nake so mama. Da kiyaye ki Hajiya.
Ka amma in kai haka da na ji daɗi. Ni burina sirrinka ya ɓoyu akan idan Hajiya Binta da 'ya'yanta. In kai haka wallahi da na ji daɗi. Ka dawo daidai.
Insha Allah Hajiya, ai za a yi hakan. Za a yi Hajiya. Ai ba zan baki kunya ba Hajiya, za a yi.
Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Nazifi, wani alkawari kai mun? Ka ce ba za ka sake ba, kuma ka koma ka sake.
Wato gaskiya Hajiya, ni ba zan iya rayuwa babu Madiri ba. Kawai ki taya ni da addu'a.
Kai Nazifi, wai kai wani irin yaro ne da ba za ka iya rufa min asiri ba. So kake sai ka sa ni cikin babban matsala. So kake sai ka haɗa ni da aminiyata? Wallahi idan kai wasa zan raba wannan auren. Ai baka ga matar ba ma, ballantana ka ga yarinya.
Mama, gaskiya babu abin da zai raba ni da Bilkisu. Matuƙar ina numfashi, rabuwa da Bilkisu kamar rabuwa da numfashina ne. Gaskiya ba zan iya rayuwa ba Bilkisu ba.
Ƙarya kake yi, kalamanka na ƙarya ne. Duk wannan zancen da kake yi Babu lissafi a cikinsa. Kai wane irin yaro ne? Matarka ta gaya min duk abubuwan da kake mata.
To shi kenan, ki yi haƙuri Hajiya, laifina ne. Daga yanzu Allah ba ki ƙara jin komai ba, ba ki ƙara jin komai ba Hajiya.
Ƙaryar banza. Duk abin da kake ka je kai ta yi. Zan iya sakin matar kuma ta saku.
Mama, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Wallahi ba zan iya rayuwa ba Bilkisu ba mama. Yi haƙuri, yi haƙuri mama.
Ka tashi ka tafi ka bani wuri. Duk ɓata min ran da kai baka damu ba. Sai da nace zan raba ka da matarka.
Ce a yi haƙuri, na ce a yi haƙuri. To.
Ka tashi ka bani guri. Duk abin da za ka yi ka je kai ta yi, ta yi. Baka damu da ni ba. Sai da ka ji zan raba ka da matarka tukun ko? Wallahi sai na raba wannan auren. Hello? Hajiya. So nake gaskiya a raba wannan auren. Tunda wannan matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Gara dai kawai a kawo ƙarshen wannan.
Haba Hajiya. Ya aka yi haka? Ai tun da aka zauna aka sasanta komai, a tsaya a ga nan gaba mu ga me zai aikata.
Babu wata afuwa da za mu sake yi Hajiya. Tunda dai ni mahaifiyarsa bai san girma na ba. Duk wata shararsa a kaina yake zubawa. Ki yi haƙuri wannan ƙudurin nawa ya tabbata.
Amma ki yi haƙuri mu ga yadda za ta kasance. Ko kuma ita yarinyar mu ji ta bakinta.
Shi kenan, za mu ji ta bakin nata. Ba za mu tauye mata hakinta ba. Idan ta gaji dole ne a raba wannan auren. Tashi ka fita nace. Nace ka tashi ka fita.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke.
Sai na koya maka hankali.
War Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah.
Bilkisu! Bilkisu!
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi baki ne shi ne na manta ban rufe ba.
Ni ba wannan nake miki magana ba, zauna mi magana ki.
Lafiya kuwa?
Lafiya kalau, dama so nake na tambaye ki. Yanzu idan aka ce ki zaɓi zama da ni ko kuma rashin zama da ni, wanne za ki zaɓa?
Wannan wace irin tambaya kake min haka?
So nake kawai ki bani amsa. Just go straight to the point. Idan aka ce ki zaɓi zama da ni ko rashin sa, wanne za ki zaɓa?
Kaga, idan saki na za ka yi, ka fito fili ka sake ni. Ba wai ka riƙa min kwane-kwane ba, saboda ban fahimci wannan maganganun da kake ba. Ka gane ko?
Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi.
Ke, ina yi miki magana shine za ki shigo cikin ɗaki ki mini banza?
Kaga, nan ba ɗakin ka ba ne, ka koma waje. Nan ɗakin baka da hurumin shigo shi, ɗakin Ummi ne.
Bilkisu, ba ni da ikon in yi miki magana sai kin nuna min cewa ba kya ganin girma na?
Ba rashin kunya nake maka ba, ina jin kunyarka. Kai ne ka sa doka a haka, shi yasa.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke ta. Baiwar Allah zai gane ta, haka insan kowanne duka bambanta.
Masauda.
Ya mace wannan kyautar Allah ce.
Menene yasa kake min wannan magana? Bacin ka san a tsakanina da kai babu saki.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, Ba su